Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
A matsayina na jaruma kuma cikakkiyar 'yar masana'antar Kano, dole zai kasance akwai abubuwan da na fi so a rayuwata. A don haka baka da hurumi da sawa rayuwata ido, sai dai idan kuma akwai dama abin da kake nufi da ni. Kasancewar ina rayuwa a matsayina na jaruma a masana'antar Kano ba zai kasance a ce ba ni da tarbiyya ba ko kuma a ce ba na jin maganar iyayena. Maganar saka matsatsin kaya in je gaban manya wannan ba wani abu ne, ya danganta da yanayin inda zuciyata ta sa gaba. Duk wani mai cece kuce da abubuwan da nake yi a rayuwa ya kamata a ce sun gane sun san cewa dan na kasance salaha ce a cikin masana'antar Kannywood, haka zalika a cikin mutane yasa ake mun wannan kallon. Kasancewa ta babbar jaruma a cikin masana'antar Kannywood, dole ne ina da ra'ayoyi irin na rayuwa waɗanda kuma zai kasance ina aikatawa. Babban fatan ka koda ka ga abin da na yi ba daidai ba ne kai min addu'a, ba na yin baƙin ciki da hakan, kuma haka zalika ina alfahari da masoyana a koda yaushe. Amma ina roƙon ku da cewa dukkanin abin da za ku yi kusan cewa kuna yaɗa abin alkhairi a kaina. Martanin Momee Gombe kenan a dangane da ganin yadda ta je wajen gaban manya a dangane da cewa babu wata tarbiyya, babu ladabi, babu biyayya, ana ganin kamar akwai matsatsin kaya a jikinta. Wanda kuma hakan ko kaɗan ita bai saba ba da yanayin yadda ita ta shari'ar ta gindaya mata a ganinta. Wanda dai Momi Gomben kuma bata fito ta ce ita a'a ba a yi mata adalci ba wajen ganin cewa an faɗa mata gaskiya. Lalle babu shakka jaruma Momee Gombe jaruma ce a cikin masana'antar Kano da wacce ba a kai ruwa rana da ita, wanda har yanzu ba mu ji wani abin aibanta da ya fita a cikin masana'antar ta Kannywood ba da za a ce Momee Gombe ta aikata, in bacin wata ƙaryata ta da aka yi wajen ganin cewa ta ce ba ta da ya a wata fiyar da aka yi da ita, sai kuma wata ta fito ta bijiro a matsayin cewa ita ce 'yarta. Wanda yin hakan ya yi matuƙar sa Momee Gombe ta ji haushin wannan al'amari a kwanakin baya, wanda kuma har ake ganin cewa ƙarya aka yi mata, kawai an mata ƙage ne, wannan yarinya ba yarinyar ta bace, wanda ita ma ta fito ta ƙaryata hakan da bakinta. Bacin wannan ba za mu ce jaruma Momee Gombe ta yi wani abun faɗa a cikin masana'antar ta Kano ba, amma fa yanzu mutane da dama sun sha yaban jaruma Momee Gombe a tana sane amma ba ta sane, wajen ganin cewa wani baya ganin Momee Gombe, haka zalika bai san ta yadda za a iya tura saƙonsa ya isa gare ta ba, amma yake nuna mata soyayya ta tsakani da Allah, wanda har in za a faɗi laifinta ya fito ya kare. Lalle babu shakka akwai masu irin wannan makauniyar soyayya, wanda kuma yin hakan ba wani aibu ba ne a wajen wanda ya ɗaukaka. Jaruma Momee Gombe shi yasa ko kaɗan bata damuwa a sauran abubuwa waɗanda suka kasance na al'amuran rayuwa na yau da kullum. Wajen ganin cewa ita ma ta ƙuntata wa masoyanta, wannan bata kasance lamba ɗaya ba. Ba wai ina yabanta ba ne, mutane ne suke yabanta. Wanda wa'annan ra'ayoyi kan kuma muka kwaso muka gaya muku, wanda tsakaninta da mutanen dama kuma amana ce. Wanda faruwar abubuwa da dama akan jarumar Momee Gombe na yi mata sharri da sauran abubuwa bai sa mutane sun tsane ta ba, har sai da suka zo suka gane gaskiyar hakan. Ke sa ma a magana ta ta baya nake gaya muku cewa jarumar Momee Gombe ta kasance jaruma ce wacce ba a kama ta da wasu abubuwan laifi ba a cikin masana'antar ta Kannywood, wanda yake jaruma ce irin wacce jaruma wanda take da farin jini, wanda ake ganin yanzu haka a masana'antar ta Kannywood babu wacce za ta ce ita ce lamba 1 kuma ita bata ce ita ce lamba 2 ba. Wanda muke ganin idan an ce ma yanzu haka a kawo lamba 1 a cikin jarumai mata waɗanda suke da farin jini ƙwarai da gaske, za a iya nuna Momee Gombe kai tsaye ba tare da wata tababa ba. Duba da cewa jarumar tana da kyakkyawa mu'amala da masoyanta, wanda ko da a ce ita ce nan abin da ya faru da Maryam Yahaya a kwanakin baya ya faru da ita, to babu shakka ba lalle ne abin ya ta trending ba a social media, duba da cewa masoya gare ta na haƙiƙa. Yanayin yadda kuma take rayuwa da masoyan nata shi ya sa ta kasance hakan. Wanda mutane da dama waɗanda suke sun san Momee Gombe na jiki-jikinta ne za su iya cewa to jarumar fa ba ta da girman kai da sauran abubuwa. Ba wai ina yaban jarumar ne akan abin da ya kasance a bakina ba, akan abin da mutane suke faɗa ne na yau da kullum. Haka zalika zan iya ƙara ɗauko wata jarumar ma akan abin da mutane suke faɗa in sake faɗa a kanta. Mu ji menene ra'ayinku a dangane da hakan, shin kuma hakan ne a zuciyarku ko kuma kuna da wata tababa ko ja akan wannan lamari?
Wanda Momee Gombe ta kasance hakan. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan tasha ta mai inganci, wato Jakadiyar Arewa TV. Jakadiyar Arewa TV ta ku ce masu sauraron mu na yau da kullum.